A ƙasar Hausa, al'ada ba ta gushewa, tana tafiya tare da zamani. Daga cikin fitattun bukukuwanmu akwai Sallar Gani, biki na musamman da yake ƙunshe da tarihi, al'ada da zumunci a wuri guda. A duk shekara, jama'a suna taruwa a fadar sarki ko wajen taro domin nuna godiya ga Allah da farin cikin haɗin kai. Wannan rana ce da ta wuce nishaɗi, tana nuni da yadda al'umma ke girmama gargajiya da tarihin kakanninsu. Ana bikin Sallar Gani a Gumel, Daura, Zazzau da sauransu.
Sallar Gani ya samo asali daga Borno, daga lokacin Shehun Borno ya ba da izini ga Mai Gazargamu domin ya ba da dama Gumel ta gabatar da wannan bukukuwa. Asalin abun da addini ne, saboda maulidi ne na ranar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma sai aka shigar da daba, wato hawan dawaki, domin masarauta ta nuna ƙarfin ikonta. Manufar dai gani ɗin shine kamar gani ne na zo gani, a haɗu da juna, a gaisa da juna. Dukkan mutumin Gumel a duk inda yake, idan irin wannan lokaci ya yi, yakan so zo gida. Akan daɗe ba a haɗu ba, amma duk shekara akan haɗu domin a sadar da zumunci.
Ba a Najeriya kaɗai ba, har zuwa Jamhuriyar Nijar, arewacin Kamaru da Chadi, Hausawa suna ci gaba da raya wannan biki na gargajiya.
Mu ba ma mazauna ba ne, amma saboda al'adar mu mukan dawo muna aiki. Kamar ni soja ne, amma sun shekara aka ƙoƙari in zo gida don in buƙaci wannan al'ada muka saba. A cikin wannan tafiya za a ga hada Inyamurai da Hausawa da Yarbawa duka akan doki da kuma naɗin sarauta, su ma suna alfahari da wannan abin da muke ciki na kowane lokaci.
A cikin Sallar Gani ana shaida hawan sarki da fadawansa cikin kaya masu daraja, yayin da jama'a daga ko'ina suke hallara domin kallo da murna.
A gaskiya abin ya bani mamaki. Mamaki ya bani ƙwarai da gaske. Ya ƙawata ni, ya sa na daɗa samun tunani na cewa lallai culture ɗinmu is very rich. Kuma by the time muka samu muka bunƙasa ta, duniya gaba ɗaya za ta zama ɗaya daga cikin abubuwan da za a zo a gani kuma ya taimaka.
Sallar Gani ba wai biki kawai ba ne, ita ce alamar haɗin kai, alamar godiya da kuma shaida cewa al'ada tana nan tana ci gaba da rayuwa har yau.